Munafikin Allah.
Homa, Alhaji Sani Tata ne fa.
Ko Sani kamu ne na mara. Duk munafurcin da ake kulla ina sane.
In ban da ke da abinki. Waya ta ce ba caji ta ɗauke. Kina ta damun kai, kina ta kiran waya. Eh? Kuma ba mu yi da ke zaki dawo a daidai wannan lokacin ba. Gashi kin mun sauka angulu.
Ni da gidana sai na gaya maka zan dawo?
Alhaji, mari na fa fa. Wallahi tallahi ba dan iyalinka bace da na ɗauki mataki a kanta. To ina so in gaya maka, daga yau ni da gidanka haihata haihata, ba zan sake zuwa gidan nan ba.
Ayyarari! Ta fi nono fari, dan ka ki zuwa gidan nan ba wani abu ba ne. Ni abin farin ciki ne a gare ni, tunda na san munafurcin da kuke kullawa, babu abin da ban sani ba.
To amma Hajiya, ko meye, ai bai kamata a ce kin mara alaita ta ba ko? Wannan wulakanci ne ai.
Wulakanci, Alhaji? To ko kai baka fi ƙarfin maka abin da na mishi ba. Wallahi. Saboda ina da dalilin da yasa na mare shi.
Assalamu alaikum. Alhaji. Allah, bismillah.
Wa alaikum salam. Alisani. Barka da zuwa.
Alhaji Badamasi, lafiya kuwa?
Lafiyan kenan.
Haba Alhaji Badamasi. Wai me yasa kai kake so kake damun kanka ne? Ka sa wani dogon tunani a cikin zuciyarka, kana ta wani tunani har kana so ka sa wa kanka ciwon zuciya. To wallahi in baka yi hankali ba, hawan jini zai kashe ka a banza. Wallahi. Ni abin ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me? Ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abin ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai Homa, Hajiya Homa fa. To ai kai daga jin an ce Homa, wallahi ka san za ta hora ka. A'a. Uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akalan gidan. Yanzu nake tambayar mai gidan, nake cewa ina Hajiya ne, na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida, uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Buɗe bakinka angona. Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa 'yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa bace, matar ce ta sunna. Yau kwana ɗaya da tarewa a gidan nan, dama ya faɗa min yana da mata. Kin yi tafiya ne, dama ke ce? To kin yi sa'a, tunda kin dakantar da kishi a gidan.
Hajiya, abin da nake shirin faɗa miki kenan, mafarkin ki gaskiya ne.
Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za ku wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa? Ai ni ramin kura ce, daga ni sai ƴaƴana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Ƙarya ki ta sha ƙarya.
Alhaji Badamasi. Ni na kaga tafiya ta.
Yawa amarya kaman ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tunda na ce maka daga ni sai ƴaƴana, ka rubuta ka aji.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba! Rayuwa ta kawo ta shiga wani iri.
Muktar, na ce maka ka fitar daga hanyar wannan matar, ba ta da mutunci. Ni na san wace ce wannan matar. Tun naka ce ita fa bata san na gida ba. Ta dage sai mai kuɗi fa za ta aura wa ‘yarta fa.
Umma, arziki fa nufin Allah ne. Ni kuma ina ji a jikina cewa ni ne mijin Hajiya. Ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba. In Allah yadda sai na cimma burina.
To, amma ni dai kam na ga cewar cikin gari ga 'yan mata nan barkatai, ba za ka je ka nemi wata ba, eh? Haka kawai sai ka dage a kan 'yar mace, sai ka auri 'yar mace. Ai shi kenan, tunda ka saka Allah a al'amarin ba komai, Allah ya isan mana kam, ya isa gata ba komai, Allah ya jagora.
Kuma duk inda aka samu matsala fa da irin wannan faɗi tashin, to insha Allah daga ƙarshe za a samu nasara. Kawai da ya kamata zukata ta su kasance mai haƙuri ne, saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
To shi kenan. Kuma Allah kuma kam ya isa, tabbas. Shi kenan. Ma ni dai kam inda dantani ne, da ka rabu da ita saboda 'yar mace ce.
Duk inda fa aka samu damuwa da matsaloli irin wannan, to insha Allah akwai nasara. Kawai da ya kamata zukata su kasance masu haƙuri. In Allah ya yarda daga ƙarshe za su ga sakamako mai kyau.
To, Ubangiji Allah.
Dan Allah yana tare da mai haƙuri.
To Allah ya zama gatan, Allah ya amsa.
Hajiya, kin ƙi yadda na auri mai nasara. Ya kamata ki tausaya min. Ki yi haƙuri ki bari na auri mai nasara. Kin san mutuwa tana kusantar ma'abota baƙin ciki ne da gaggawa.
Haba Hajiya. Dan me zaki rinka damuwa da abin da baki taba ganin shi ba kuma baki san shi ba? Yanzu idan an ce za a nemi mai nasara, a ina za a gan shi in an tashi neman shi?
Hajiya, ki daina irin wannan maganganun. Kin ga fa idan kina irin wannan maganganun kamar kina baiwa ma'aifiyarki wasiya ne.
Hajiyayye. Hajiyayye. Jini Hajiyayye, za ki kashe kanki. Na shiga uku.
Hajiyayye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki. Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
Ƙwarai.
Na'am.
A gaskiya ina son in baki wata shawara ce.
Ina jin ki.
Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata ku bata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a siya a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyanta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai a baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙona zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari. Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.